Hajiya.
A rayuwa ni dace da masoyi, Adam sai hasken zuciyata.
Hajiya. Me yake faruwa ne?
Adam sai kai nake so, saurayi mai kyau da hali, sani so ka zama min.
Me yake faruwa? Salamu alaikum. Mu ne wanda muka tafi da Hajiya sakamakon bijirewa alkawarinmu da kai, sannan kuma za mu ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan Hajiya saboda mun fahimci azzalumi ne kai, baka san haƙƙin aure ba, kana abu tamkar la ilaha illallah. In kana buƙatar yin magana da Hajiya, ka kira wannan lamba. La ilaha illallah. Kai.
Sorry, you're not allowed to call this number.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan bariki ne kai, ka ɗauko takardar ka ta sheri, ka je ka haɗa baki. Na rantse maka da Allah, duk inda ya kai Hajiya, wallahi wannan rubutun ni ba za ka yi mun karatun banza ba. Wallahi sai ka fito da Hajiya. Ko in kira ma'aikata su ɗauke ta.
Ai kafin ka kira na kirawo. Na san za ka iya aikata haka.
Oke, ka kirawo? Oke.
Duk inda ka kai Hajiya da duk inda kake tunanin ka kai ta domin ka karɓi kuɗi a gurina, to asirinka ya gama tonuwa. Na san cewa ɗaukar ta kai domin ka samu kuɗi a gurina.
Mahaifiyar tawa?
A ka gaggauta fito da ita.
Ai na rantse maka da Allah, na rantse maka da Allah, na kira ma'aikata. Dan na san ina suke karkara ma kai guduwa za ka yi. Wallahi guduwa za ka yi. Ka ɗauki mahaifiyata ka ce mu wai kana gaya mu wata magana, wani kuɗin shirin ka wai kana ce mu salamu alaikum. Yanzu ne ke gaya mun ya zo wai ba ga Hajiya ba. To ku zo gidan, muna gidan.
Ofisa, da Allah ka gaggauta zuwa, saboda na fahimci yaron nan ba mutunci ne da shi ba. Shi ma kilemin yake wani na ɗauki Hajiya. To na san binciken ku, duk abin da ake ciki ku za ku gane gaskiya. Rubutun shi ne fa, na san rubutunsa wallahi. To sai ka zo.
Ka wani tuggun shari, ka ɓatar min da mahaifiya, ka je ka ɓatar da ita, ka ce mun wai. Ai ba inda zaka je wallahi. Wallahi muna nan da kai, babu inda zaka je.
To.
Wallahi sai ka fito da Hajiya.
To.
Wallahi sai ka fito da Hajiya yau ɗin nan. Duk wanda zaka kira ka kira.
Zan yi waya. Har yanzu bata ƙaraso ba, amma ku tsaya cikin shiri. Ku duba duk inda ya kamata ku duba. To. To.
Ai wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba. Yalla bai, nace ku taho kawai. Ka taho kawai, muna cikin gidan, na riƙe shi. Na riƙe shi. Yawwa.
Eh. Ku dai zauna cikin shiri. Ko daga wanda lokaci za ku ji wayata. Yau. Dai na ji.
Barka dai.
Yawa, barka ne.
Ya gida?
Lafiya lau.
Kai ne Alhaji Mato?
Eh. Lafiya?
Daga hukumar DSS nake.
Na gani.
Anti-Kidnappers.
Gaskiya ne.
Muna zargin ka, an turo min case ɗin nan ne tun daga Abuja. 20 ga wata aka turo min case ɗin ka.
Gaskiya.
Saboda ana zargin ka.
To, abin da nake so, ni ma da ƙoƙari nake in nemi hukuma ta shigo ciki. Saboda yaron nan ba mutunci ne da shi ba. Saboda ya fahimci uwarsa ce. Sai duk yanda ya ɗauke ta, ta bar cikin gidan nan. Aka bar takarda a rubuce, wai sai an kawo kuɗi kuma ana buƙatar a kira lambobi. Dama ko ba ku zo ba, a shirye nake da wannan. Sannan kuma abin da zan ƙara haska ma, yallaɓai. Yaron nan ko me ina ganin rubutunsa ne, don na fahimci. Na san rubutunsa, na san komai. Ku tsananta bincike a kansa.
To ai Mamatu, ba magana ake ta yaro ba. Ni an turo min da case ɗin ka ne.
To.
Yaro daga baya hukumar mu ita ke bincike, ba kai kake bincike ba. Alhaji Matu. Ba kai za ka nuna min cewa ga wanda muke suspect ba.
To.
An turo min case ɗinka ne tun daga Abuja 20 ga wata akan mana mai tracing ɗin Alhaji Matu.
To.
Don haka dole ma ina buƙatar tattaunawa da kai akan wannan issue.
To, yaushe zan zo kenan?
Yaushe? Ai ba zai wuce yanzu ba. Daga na tafi nan, ai dole da kai zan tafi.
A haba yallaɓai. Haba yallaɓai. Ina da mahassada. Ina da 'yan uba a garin nan. Yallaɓai, mu je mu tattauna, abin ba zai gagara ba.
To, mu je.
Yawwa.
Mamatu.
Yallaɓai.
Irin wannan case ɗin naka mun saba ganin irin shi. Mutum yan uwan yarinya su yarda da shi su aura mai ita, daga baya ya kashe ta ko kuma ya kidnapping ɗinta. A zo a karɓi kuɗin fansa ba tare da an gano shi ba ne.
Yallaɓai.
Don haka ba sai mun yi wani ja in ja da kai ba. Ka faɗa mun gaskiyar lamari, ya aka yi da wannan yarinya kuma ina aka kai ta ka ɓoye ta don karɓar kuɗin fansa.
A'a yallaɓai. Aure muka yi na soyayya. Kuma wallahi ina son ta, tana so na, haka muka rabu lami lafiya.
To auren su da haka ji.
To.
Alhaji Matu. Auren soyayyan ma kwanan ka nawa da haɗuwa da wannan yarinyar ne?
Yallaɓai.
Ina jin ka.
Kwanan mu biyu, na uku aure ya kammala tsakanin. Ai babba ce ka duba. Ta mallaki hankalin kanta, da magariba ba aka ɗaura auren. Malam Liman shi na ba sadaki 90,000. Na ba shi 10,000, shi ba ya sa aljihu.
Alhaji Matu, ba fa yaro ba ne ni, kai ba yaro ba ne. Lura maganar ka.
Gaskiya zan gaya ma abin da ya faru, yallaɓai. Wallahi abin da kaga azumi ake. Abin da na sani shi zan gaya maka. Akwai wannan yaron mai nan ɗakin. To nan ainihin gidan gidana ne. Muka zauna da matata lafiya, to sai subutar baki ta sa na sake ta. Dama can akwai guda biyu. To kuma sai na bashi kuɗi na da komai akan cewa in ya auro ta, kwana ɗaya biyu haka sai ya sake ta. Saboda shi ba son ta yake yi ba. To tun da na bashi kuɗi, wallahi shi kenan aure kullum ƙara gaba yake. Maganar saki ce bai san wannan ba. To sai barista ƙanin nan nawa sai mun bayani ya ce gyatumarsa ita ma bazawara ce, tana neman mijin aure. To sai Allah yi na je kuma na ga ta yi mun, kuma wallahi auren soyayya muka yi. Ko bincike za ka yi akan wannan kai.
Ya auri matarka, ka auri mahaifiyarsa.
Mahaifiyarsa. To kaga duk wani abu da ba ma yadda bai ba akan sai na sake ta. Ran da zan tafi zan je Jos, kaka ga irin addu'o'in da ya rinka min na bala'i. Yana in Allah yadda ba zan dawo ba. In Allah yadda na tafi na tafi kenan. To kuma sai Allah yi da ragowar kwanana. Dan motar da muke ciki har adon gura ta ni kaɗai ne ban komai ba. Kuma kaga na dawo sai na ga ɗakin kaca-kaca, sai na tarar da wasiƙa a sama. Wallahi shi kenan abin da na sani, yalla.
To abin da yake faruwa Alhaji Matu.
Yawwa. Za ka koma kenan?
Ba zan koma ba. Shi wannan case ɗin akwai ɗan uwar matan nan wanda tare da shi muka yi karatu, muka yi secondary school da shi, muka shiga law school da shi. To abin da yake faruwa, shi ya shigar da issue ɗin wannan case ɗin tun daga Abuja. Abin da nake so da kai, na duba kamalarka da irin nutsuwarka.
Allah ya saka da alkhairi, ga ma kuɗin mota.
Dakata ka ji mana, dakata ka ji. Na baka kwana ɗaya tak. Gobe ka tattara bayanai ka zo ka kawo shi headquarter tamu. In ko ba haka ba, za mu garzaya da kai can Abuja a ƙarasa case ɗin a can.
Wallahi yallaɓai. Ai ka san ka ce in gaya ma gaskiya.
Ni dai magana ɗaya, ba zan ƙara wata magana.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan shine auren kisan wuta ya kunna wuta. Billahi lazi. Ana wata ga wata. Ihe.
Hello? Kun ganta? To, nan ma wata matsala ce ta faru. The same thing irin wannan. Na dawo, sai takarda na gani an ajiye a falo. To, Hajiya ita ma an ɗauke ta, amma ba ni ba ne, ba ni da hannu a ciki. Ina so ku zo ku wannan ɗinta. A'a, ku bar wannan, ku dawo mu tsaya mu mai da hankali kan neman Hajiya. Duk inda kuka ganta, ku tabbatar da cewa bata ƙaraso gidan nan ba, kuma ni ma nan ina nan ina dubawa. Ko na ganta ko ban ganta ba, kar dai ku bari abin nan ya tonu. Kuma in ba shirme ba, in ba shashanci ba, in ba ku kwangila abu ku ɓoye ta, sai ku bari ta gudu. To wallahi idan asirin ku ya tonu, kar ku yi tunanin cewa da hannuna a ciki. Ba abin da zai, ko sanin ku zan ce ban san ku ba wallahi. Duk yadda za a yi ban san ku ba. Ni sai yanzu ba nake ganin kun yi shirme da na bar ku ma wallahi. Kun san ba za ku iya aikin nan ba, na ɗauke ku kuka shiga kuka fara aiki, kuke neman ku kwaɓa min aiki? Eh. To dole sai kun bata abincin, ku ajiye ta a inda take ma mana, an aka buri ya cika ba duk yawanci wanda ake ɗauka abincin suke ci. Ku saboda 'ya'yan gwaninta ku je garin kai abinci kun bata ta gudu. To.
Alhamdulillah. Duk abin da kake faɗa, duka Allah Ubangiji ya tona maka asiri. Dukkan yanzu zai rikodin ɗinka, ka gan su nan? Duk
Kai.
Baka isa ba. Baka isa ba.
Tsaya ka ji.
Allah duk ya tona maka asiri. Dama kai ka sace Hajiya? Ka sace kuma mai ɗaki na?
A'a, dakata ka ji. Tunda na fahimci ka ji komai, ai abin da nake so ka fahimta, ba ni na ɗauki Hajiya gyatumarka ba. Waccan dai Hajiya ina da masaniya a kai.
To wa ɗauki Hajiya?
Kai ka fi kowa sani. Kaga, ka ɗauki, na ɗauki Hajiya, ka ɗauki wannan.
Kaga,
Mu taru mu rufa wa junan mu.
Baka isa ba wallahi. Duk rikodin ɗin, duk maganar da kai ka ganta a rikodin na ajiye ta duka. Duk maganganun ka suna cikin nan gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rantse maka da Allah, yanzu kwanciyar hankalinka ɗaya, ka dawo min da Hajiya. Ka dawo min da mahaifiyata. Ni in ma matarka ce, dama can matarka ce, ni na ma ka je ka riƙe, amma ka dawo min da Hajiya. Ba na son ma ka je ka riƙe mata, ba na so, amma ka dawo min da Hajiya. Shine kwanciyar hankalinka. Dama mata matarka ce, ka riƙe kayanka, amma ka dawo min da mahaifiyata mu tattara muku gidanku.
A'a, wannan fa ban san inda take ba.
Wallahi baka isa ba.
Wallahi ban san.
Allah baka isa ba.
Duk inda za a je wallahi ban san inda take ba.
Za ka fito min da Hajiya ko na kira 'yan sandan nan sun zo na kunna musu wannan rikodin ɗin.
Dan Allah ka goge shi.
Wallahi ba zan goge shi ba sai ka dawo min da mahaifiyata. Gidan nan na gaya ma, ni wannan tsakaninku da Hajiya dama matarka ce, na dawo ma da ita, na mata saki uku.
To da ba ta nan ba? Da tana nan me yasa
ba ka ba tana nan ba, ka tana hannunka ba. To ni yanzu abin da nake so da kai ɗaya ne. Hajiya, ka dawo min da mahaifiyata, za mu bar garin nan. Rashin mutuncin da kai mun, cin mutuncin ma da kai mun a da, na yafe ma, amma dawo min da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga.
Na'am.
Kaga muna mu biyu ni da kai ko?
Eh.
To, na Hajiya.
Wacce a ciki?
Mahaifiyata mana.
Hai. Na shiga tsaka mai wuya fa.
Wallahi zan kira.
A'a, dakata ka ji, dakata, zo ka ji.
Ina za ka je? Kar fa ka gudu ba.
A'a.
Ina za ka je?
Ka zo mu je ka ji.
To. Mu je. Allah ya tona maka asiri, maci amana.